Las, an buzu, ya aiki? Ka ƙaraso?
Assalamu alaikum.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ka leƙo nan kenan.
Wallahi na leko, ina nan nake ganin bidiyon na ce kai.
Wallahi ɗazu mun zo da yamma, so kuma kawai daga baya sai yanzun nan kawai sai na zo na ga posting just of recent.
Eh.
Motar kashe wuta ma ta zo ta kashe wutan. Yanzun nan ƙarasowa na nan.
Kai. Doesn't make sense.
Wallahi abin da ya gashi nan. Ai tun da dama siyasa ta riga ta shiga ciki kuma kawai sai abin da hali yayi. Duk irin wannan abubuwan za su biyo baya.
Kuma har akwai waɗanda suke cikin gwamnati ma kai tsaye sun faɗi waɗansu maganganu waɗanda
Eh, yanzu ai ko da ba ma wanda suke cikin gwamnati ba, wasu ma na wajen ma za su iya.
su faɗan waɗanda suke maganan na cikin gwamnatin ai kaga ta ƙara zafafa abu.
Mm, eh,
Wasu suna nan a gefe kuma daman suna jin haushi.
eh,
Wasu ma ƙila ko ba masu da alaƙa da Kwankwasiyyar, duk dai irin wannan.
mm, tabbas wasu za su shigo ko don a shafa wa gwamnatin ma, sai bari su aikata abin da sauransu.
A shafa wa gwamnati.
Ɗazu da yamma duk an zo an kwashe kayan.
Okay.
Ɗazu da yamma akwai na kusa da ita hakan nan sun zo da motoci da sun ɗaɗɗebe kayan da yake ciki.
Eh.
Duk sun kwashe kayan a mota hakan nan sai su zo a buɗin mota hakan nan baya gaba duk komai, duk wani main important, duk tarkacen kayan da yake ciki sun kwashe.
Okay. Okay. So wutan ma kenan ƙila ba ma wasu muhimman abubuwa ta ƙona ba.
Iya kawai kangon shagon aka ƙona, amma dai duk wani main important abu sai dai ko abubuwan wall wall yawwa, abubuwan da yake jikin bango, kataki da sauransu.
Abin da yake jikin bango. Eh.
Amma in dai ba wannan ba, in dai wani abu ne dai na kuɗi da za a zo a saya wani abu haka, duk an kwashe shi. Wallahi a hankali a hankali duk suka bi suka kwashe. Makusantanta.
Eh.
Ina live ne.
Na?
Ina live ne. Ban san ko za ka shiga in yi magana da kai a live ɗin ba.
To bismillah.
Kafe mashin ɗin naka. Ba mu da issue da jami'an tsaron nan ko?
Eh?
Ce ba mu da issue da jami'an tsaron nan ko?
Matsala da su sai dai haske kaɗan.
Ba za mu yi, ba mu da light kan ko kaɗan.
Bari a ɗan samu kaɗan.
Na so in a to masu kallon mu kai tsaye daga nan shafin namu, yanzu kai tsaye mun zo daidai inda wato kamar za a iya cewa wannan shago na Rahama Sa'idu yake, wanda aka sa wuta a wannan daren babu daɗewa. Mun zo kuma yanzu hakan nan wurin gashi nan motar kashe gobara, jami'an kwana-kwana sun zo sun riga da ma sun kashe wutar a daidai wannan lokaci, har komai ya riga da ya lafa. So mun zo kuma sai muka ci karo da ɗaya daga cikin malamai za mu ce kenan ko mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Las Ɗan Buzu. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
To me za ka ce dangane da wannan lamari ne da ya faru da kuma wannan wuta da aka sa a wannan waje?
Eh to, tsakani da Allah ba a yi daidai ba.
Mm.
So kuma wasu lokutan mutane sukan yi amfani da irin wannan damar ɓata gari su shiga ciki.
Mm. No.
Kuma su kansu waɗanda suke zan kira 'yan gwamnati, waɗanda suke suna da alaƙa da gwamnati sosai, akwai maganganu da suka yi, ba wai na ce su suka yi ba.
Mm. Mm.
To amma dai maganganunsu da suka yi a lokacin gaskiya akwai maganganun da kawai na ga ba su dace ba.
Mm.
Kamar ita ɗin kamata yayi ta yi kaɗan ɗin da mutane za su ɗaga murya a kanta da sunan gwamnati ko kare gwamnati.
No.
Zamani ne ake na siyasa, zamani na demokaradiyya ta zo ta tara an kada mata signboard.
Mm.
So kuma kamar dai yadda ta faffaɗa ta bi bahasi me yasa aka kada mata signboard, su wa suka kada mata signboard.
Mm. Mm.
So kuma daga baya waƴansu wayanda suke a cikin gwamnati da wayanda suke goyon bayan gwamnati suke ganin kai tsaye tana attacking gwamnati ne.
Mm. Mm.
Kuma dai kuma attacking gwamnatin ta yi a zamanin mulki na demokaradiyya ai ana yi.
No. Mm.
Mu nan za mu yi attacking shugaban ƙasa, za mu yi attacking gwamnan da ba ma yi, ko gwamnan da ko shugaban ƙasa ko wani zaɓaɓɓe wanda muke ga ya yi ba daidai ba ko waƴansu sun yi ba daidai ba da sunan shi.
Mm. Mm. Mm.
So amma
Amma Las Ɗan Buzu, in kana biye da wannan abin sau da ƙafa da yanda abin ya faro da yanda ya faru, ba ka ganin cewar kamar ta zafafa a cikin abin da ta zo ta tarar da an aikata mata wani abu da bata ji daɗi ba?
eh,
Bai kamata ta bi tsari na doka ta je ta tuntuɓi hukuma ba, sai ta zaɓi ta shiga shafin sada zumunta ta je ta yi ta maganganun da ta yi, in har ka bibiya ka ji?
Ta zafafa, amma haka 'yan social media suke.
No.
A 'yan social media mijinta ma mace kenan ko wani ɗan uwanta ko wani a gidansu ko wani makusancinta zai iya mata abu ta ɗauko kes ɗin ta kawo social media, barantana kuma abin da aka yi da sunan hukuma.
No.
Kuma da haka muke.
No.
Dukanmu nan akwai abubuwan da ake musamman da muke sa ran gwamnati ce ta yi mana ko da a hannun gwamnati a ciki, za mu zo mu zafafa mu faɗa haka ake yi, haka muke yi mu duka.
No. No.
To kawai dai ta taɓa ɓangaren da suke da masu zafin kai wanda za su maida mata martani a online ɗin da kuma a offline ɗin.
No. No.
Amma shi wannan ta iya yiwuwa ma abin ba wai waɗansu ne da suke da alaƙa kai tsaye da gwamnati ba ne. Ƙila waɗansu ne wanda suke jin haushinta ko suke ganin suke jin haushinta misali a moralance ko wani a ɗabi'ance ko wani abu makamancin haka ko wasu ɓata gari za su iya shiga rigar abin da ya faru su zo su aikata abin da aka aikata.
A ɗabi'ance irin yau da a mu'amala ta yau da kullum haka a zahiri. Na'am, to yanzu a dunƙule, yaya ka kalli abin da ta yi da kuma wannan abin da aka yi ɗin, in za ka ɗora su a mizani, wanne ne kake ganin kamar ya fi zama mafi muni a ciki?
Eh, abin da aka zo aka yi wannan ɗin shine mafi muni. Ni shawarar da zan bayar, abin da ya faru ya riga ya faru, amma shawarar da zan bayar, tunda abin ya faro ne da sigar kare gwamnati, kuma wani abin zai iya shafawa ita kanta gwamnatin kashin kaji a ganin kamar gwamnati ta zo ta yi faɗa da mace wacce take ƴar ƙarama wacce gwamnati ta girma wannan. In na ce gwamnati ba wai ina nufin can shugabannin sama na gwamnati ba, duk wanda yake da sunan gwamnati ko yake kare gwamnati ko yake da alaƙa da gwamnati, yake wakili na gwamnati, so in yi abu gwamnati, dama gwamnati ba jama'a kenan ba.
Yake dai wakili na gwamnati. Na'am.
So kuma in aka ce 'yan gwamnati wanda suke da alaƙa da waɗanda suke mulki kai tsaye, so ya kamata su zo su shiga su fita, ya kasance a gwamnatance an mata wani abu mai kama da compensation, mai kama da an biya ta diyya da sauransu.
Na'am.
So duk da dai kamar yadda ka mun bayani ɗazu cewa akwai yiwuwar an kwashe kayayyakin cikin shagon, amma aƙalla an ci zarafinta, an ƙona mata wajen sana'a ta, ƙila kafin ta je ta samu wani gurin ta ƙara developing. Ai kaga za ta yi wasting resources, za ta zuba kuɗi, sannan kuma za ta ɗau lokaci kuma kafin ta je ta reni kasuwarta a wani guri. So, to,
Mu ɗan sake dawowa baya kaɗan akan batun da ka yi game da kamar batun 'yar ƙarama ce amma hankalin gwamnati.
eh,
To ba ka ganin kamar ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin shine ya ƙara girmama abin ta hanyar kiranta har ofis ya zo yana tuhumar wani kamar wata hukuma ita ma ta gwamnati da ta ɗauki wannan matakin a kanta?
Haka ne, da wannan dan wannan ma.
Na'am.
To amma daman shi wancan ita a matsayinta wacce daman in ta yi magana magananta tana yin trending a social media, ko wancan ya faru ko wannan bai faru ba, daman wannan maganar da ta yi abin zai yi trending. To amma dai ita ma waccan maganar ta ƙara wa abin wuta.
Na'am.
So abin a iya cewa multifactorial ne, ba irin abubuwan da wancan da wannan ɗin duk su ne suka haɗu suka ƙara cicciɓa abin.
To yanzu in ka kalli misali, ko ban san ko za ka ɗan iya saukowa ba.
Eh,
Idan ka kalli yanzu misali daidai inda ta kafe wannan signboard ɗin nan nata, duk da na san zai iya yiwuwa ka kalla. Yanzu misali bari mu ɗan yi zooming.
eh, eh, ga gurin can ga yawa.
A yau ka ga nan ne inda ta kafe wannan signboard ɗin nata.
Eh,
In ka kalli kuma ga inda shagon nan yake. Ba ka ganin cewar wurin nan yanzu kai a ƙa'ida ya kamata a kaf kan titin nan akwai inda ka ga wani ya kafe wani abun allonsa na harkar business ɗin shi?
eh. Signboard ɗinta ya yi titi, ya tare hanyar masu pedestrian, masu wucewa da ƙafa ma.
Ya yi titi ko? Na'am.
Shi ne magana ta gaskiya.
To amma kuma me za ka ce dangane da su jami'ai da suka zo da ake maganan bayar da notice ɗin nan, tunda abin ya yi kan titi? Kana ganin kai tsaye da aka rushe abin akwai kuskure a ciki ko babu?
Shi maganar shi signboard ɗin daman ya kamata an zo a cire shi kawai saboda ya tsare hanya.
Na'am. Babu maganan notice.
Yauwa, ba maganar notice, kawai hanya ce ya tsare, kawai a cire shi.
Na'am. Na'am.
Shi ne dangane da signboard, kawai a cire shi a aje mata shi a gefe.
Na'am.
Shi ne abin da ya in kai haka ka yi wa masu wucewa adalci.
Na'am.
Saboda duk wanda ya zo zai wuce ta gurin kenan sai ya sauko ya dawo kan kwalta sannan ya ci gaba da tafiya.
Tunda dama kamar hanyar wucewar masu ƙafa ne.
Hanyar wucewan masu tafiya a ƙafa ne.
Na'am. Na'am.
Shi cire signboard shi ba Ba laifi ba ne.
To yanzu in ka kalli cire signboard ba laifi ba ne. Kenan ita fitowa da ta yi ta dinga yin kakatu game da cire mata signboard ɗin da aka yi. Baka ganin shi kuma a matsayin kaman kuskure ne kenan?
Eh, akwai kurakurai.
To kaga kenan tun farko shine abin da ma ya fara haddasa ummul aba'isin ya jawo har aka zo aka ɗauki wannan matakin akan ta.
Eh, amma kuma irin yadda ake maganar, irin aka zafafa abin ake ta maganar da suran ne gwamnati da sunan waye, akwai wanda na gama suna maganar sai ta bar gari sai irin wannan. Ai kaga duk an zafafa. Kaga wannan kuma duk bai kamata ba, ta yi abu an cire. Shikenan, wani lokacin kawai a ignoring ɗinta. Shine abin da yake mafi ala, amma tankatan da yin wannan jeje in je shine na ce to ita ƙarama ce. Ba ta kai gwamnati, na ce gwamnati na nufin 'yan gwamnati, wayansu mutane da yawun gwamnati su kula ta a yi ta wannan dogon abin har daga baya kuma a biyo a yi bita da kulli ba.
Na gani.
So wannan da shi ne.
To Las Ambuzu kenan da muka haɗa shi a nan kan titin UDB Road wajen inda shagon Rahama Sa'idu yake, wadda ni Ahmad da nake gabatar muku wannan live kai tsaye a daidai wannan lokaci muka haɗu da shi. Las, muna matuƙar godiya sosai.
To masha Allah.
Madalla. To masu kallo, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine inda shagon Rahama Sa'idu yake akan titin UDB Road kan nan yankin unguwar Tarauni kenan. Kuma jami'an kwana-kwana dai kamar yadda kuka ji tun da farko sun riga da sun zo sun kashe wutar da ta tashi a wannan wuri, ko kuma mu ce da aka saka wanda ba a san ko su wane ne ba suka saka wannan wuta ba. So amma dai alhamdulillah za a iya cewa komai ya riga da ya lafa kuma ya saisaita. Dama abin da ake gudu, makota waɗanda suke kusa da shagunan nata, kada ya kasance an zo an cutar da dukiya na wasu waɗanda ba su da haƙƙi. Kamar yadda kuke gani, wannan iya shagon nata ne yake a nan gefenta, kuma ga nan shago ne na masu ɗaukan hoto. A bayan su kuma har yanzu tana da wasu makota gefen shagon nata nan ma kuma ga wasu shagunan su ma na daban. Sorry Allah. Ga wasu shaguna su ma na daban a gefen nata. Nan kuma kamar yadda kuke gani titi ne al'umma da suke wucewa. To an yi ƙoƙarin an kawo ɗauki an kashe.
Na wuce, sai mun yi magana.
To shikenan insha Allah. Madalla. To kamar da yadda kuke gani shagon nata, in aka ce an bar wannan wuta ya ci gaba da kama, ya ci gaba da ci ba tare da an kawo ɗauki ba, to zai iya shafar kuma 'yan ba ruwa na waɗanda suke da shaguna a kusa da wannan wuri insha Allah. Kan titin UDB Road kenan wanda yake gangarowa daga kan titin Sabo Bakin Zuwo yake karasowa nan. Nan jami'an tsaro ne na 'yan sanda na division na Hotoro kenan suke tafiya, wanda suka zo suka samar da tsaro a wannan wurin a daidai kuma wannan lokaci. To kamar dai yadda ɗazu muka kawo muku kai tsaye daga nan kan shafin Nagudu TV, mun gaya muku dama cewar wannan kamar allon signboard da tun farko wadda shine ya fara zama ummul abaisi kuma kan uwar gamin da ya fara jawo wannan lamari tun farko dai. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dab da titi ne, ko kuma mu ce gashi nan dab, wannan dai kusan shine tushe kuma ummul abaisin da ya fara jawo dukkanin wannan tataɓurza da dambarwa inda aka zo aka kafe shi. In kuka kula nan za a iya cewa kan hanya ce ta tafiyar masu kafa, kuma gaba ɗaya daga nan har kan wancan titi na Sabo Bakin Zuwo na unguwar Tarauni kenan. Wannan rukunin shagunan suna jikin makarantar firamare ne na Tarauni. Kamar yadda kuke gani, rukunin shaguna ne da suke ɓangaren gabas na makarantar Tarauni a firamare kenan. So kuma wannan wurin shine inda aka fara ɓalle wannan allon sanarwar nata na signboard wanda aka ga yayi kan titi da yawa. Ita kuma da ta zo ta kasa haƙuri ta shiga social media ta yi maganganun da ake ganin ba su yi wa wasu daɗi ba, wadda har ya jawo ɗaukar wannan mataki. To kamar dai yadda muka gaya muku ɗazu da yamma, an zo an kwashe kusan kayayyakin da suke cikin wannan shagon gaba ɗaya, an ɗebe su duka. A makusantanta wanda suke tare da ita sun zo da mota sun kwashe kayayyakin gaba ɗaya. So babu dai wani kaya muhimmi illa irin abin da za a ce wani katako hakan nan ko kantoci da suke ciki, su ne za a iya cewa suke cikin shagon da aka zo aka sa wuta. Komai dai ya riga da ya ƙone kurmus, amma Allah ya takaita makotanta wannan kenan masu shagon ɗaukar hoto. A wannan wuta bai kai ga taɓa su koyi musu lahani ba, sakamakon jami'an kashe gobara da suka zo suka kawo ɗauki aka kashe wutar da ta kama a wannan waje. Gashi nan duk nan shaguna ne da suke makotaka da ita, kuma nan al'umma ne suke ta wucewa akan wannan titi na UDB Road da ke nan yankin Tarauni da kuma Hotoro ma za a ce gaba ɗaya.
To da fatan Allah ya kiyaye ya kuma ƙara tsare gaba. Ga nan dai wuta nan yadda ta ci a wannan wuri, kuma an riga da an kashe ta gaba ɗaya. Babu wani abin da ya saura insha Allah. An riga da an kashe wutar. Rumfan nan da aka rushe ɗazu a yau kenan da yammacin wannan rana, an riga da an ƙone ta ma gaba ɗaya za a iya cewa. Shagon ma kuma babu wani abu da ya rage, an riga da an ƙone shi shi ma. Ba san dai su waye suka zo suka sa wannan wuta ba, kuma ba an kare da lokacin ba, amma dai an kira jami'an kwana-kwana sun zo sun sanya wuta a wai sun zo sun kashe wannan wutar da ta kama a ɗazu. Da fatan Allah ya kiyaye gaba, kuma alhamdulillah da ya takaita babu shagon makota wanda suke tare da ita da ya kama da now.
Wai kona aka yi?
Eh.
Mutane?
Eh.
Mutane ne kawai suka zo suka cinna wuta.
Barka da yamma, ranka ya daɗe. Allah ya taimake ka. Barka da yamma. Allah ya taimake ka. Wallahi gobara ka wai yara ina ko yara ne suka sa gurin wuta. Wallahi.
To daga nan kan titin UDB Road inda shagon Rahama Sa'idu yake wanda aka kona, Ahmad Nagudu daga Nagudu TV da na gabatar muku da wannan bidiyo na kai tsaye nake cewa wassalamu alaikum, sai an jima mu kuma. To kamar dai da kuke gani gashi nan, dukkanin inda kan wannan dakali yake dukkanin shaguna ne da mutane ma'abota sana'o'i daban-daban suke ta gudanar da harkokinsu. Kuma tushen abin asali an turo jami'ai ne don su zo su tashi irin waɗannan masu adaidaita sahun da ake ganin kamar suna zama barazana ga tsaro. Gashi nan kuna gani duk inda wannan dakalin yake na gefen titi tsallaken lambatu, babu wani wanda ya kafe wani allon sanarwa. Ga nan wurare na kasuwanci daban-daban a wannan wurin. Kun ga nan katafaren shagon sayar da magani ne, gashi nan famasi ne, amma ba su kafe sayin board ɗinsu a wannan wajen ba. In banda irin waɗannan tiraku, ko kuma mu ce wannan allunan sanarwa na gwamnati ga su nan irin waɗannan, babu wani wanda ya saka wani signboard a wannan wurin gaba ɗaya daga nan har wajen da shagon nata yake, har izuwa nan kan titin Sabo Bakin Zuwo insha Allah.